الحمد لله الذي بنعمته يتم الصالح من العمل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والله أكبر، والله أكبر، والله أكبر، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana ni'ima da baiwa ta zaɓenmu mu ga wannan lokaci bayan jiya, rana mafi albarka da rana take fitowa a ciki, ko yini mafi albarka da rana ta hudo a cikinsa, yau Arafa, yini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa babu yinin da ya kai shi alkhairi a kwanakin duniya, wanda Allah yake bonanza, yake rabon rahama a cikinsa, wanda ya zaɓe mu muka gan shi jiya, kuma ya azurta mu da yin ayyuka na alkhairi a ciki, kama daga azumi, kama daga faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mun faɗa mai yawa gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko, sannan ayyuka na sadaka, sannan ayyuka na yawaita sallah, karatun Alkur'ani da sauran dangogi na ibada. Allah muke roƙo ya karɓan mana dukkan wa'innan ibadu da duka abin da muka gabatar a rayuwa. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Lallai wannan yini na wannan wayewar gari ita ce rana ta 10 a cikin wa'innan kwanaki masu albarka, yawmul hajjil akbar, wanda ake gabatar da mafi yawan ayyukan hajji a ciki ga wanda Allah ya ba su ikon zuwa hajji. Amma a wayannan shekaru guda biyu Allah ya saukar da jarabawa inda mutane ba su sami yin aikin hajji ba sai mutanen da suke cikin ƙasar Saudiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya karɓi ayyukan hajjin su, mu kuma masu niyya da sauran wanda ba su samu daman yi ba, Allah ya ba mu ladan niyya, Allah ya haɗa mu da su cikin wannan lada, mu yi tarayya da su, Allah ya karɓa mana. Lallai wannan gari da muka waya wa gari ne mai albarka wanda akwai ibadu da yawa a ciki wanda suke cikato ne da ƙarashe na wa'annan kwanaki 10 masu albarka. Amma kafin nan, daga abubuwan da yake masu mahimmanci, ibada mai girma wacce ba mu ɗaukanta a matsayin cewa ibada ce, ita ce ibada ta bayyana farin ciki game da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne a lokacin da Allah ya yi wa bawa wata baiwa ko ya yi masa wata ni'ima ko kyauta, to ba wai zaɓi ba ne ko ganin dama ya bayyana farin ciki game da wannan baiwa ko wannan kyauta. Ibada ce ta dole domin ta zo da siga ta umarni a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Yunus alaihi salatu wassalam, ya ce qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da horon da siga ta umarni, wanda duk mun sani cewa idan Allah madaukakin sarki ya yi umarni ko manzansa alaihi salatu wassalam da irin wannan siga, ana nufin abin dole ne a aikata. Don haka nan a dole ya zama wajibi a gare mu, ya zama dole a kanmu mu bayyana farin ciki da wannan ni'ima ta zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na ganin wayannan kwanaki 10 masu albarka, har zuwa wanda suka ƙunshi ranar Arafa da yau Idi babba ta idin layya. Lallai wannan wajibi ne mu bayyana farin ciki game da shi. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda muke karanta shi da dama, manzo yayi ba da labari cewa lallai Allah subhanahu wataala yana so idan yayi ma bawansa wata ni'ima a ga alaman wannan ni'iman ga bawa. Wannan ni'ima ta kwanaki 10 da ni'ima ta halattan ranar idi babba, idin layya, ita ma ɗaya ce daga cikin ni'imomi wanda ya wajaba a ga alamar ta ga mu bayi, wanda hakan zai sanya zai kasance nuna godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ne manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana sanya tufafi masu kyau da kuma a fitowa a cikin fitowa wacce take mai ƙayatarwa cikin ado, mutum ya yi wanka na sunna, mutum ya sanya tufafinsa mafi kyawu, mutum ya sanya turare daga turaren gidansa, sannan ya fito yana kabarbari ya taho filin wannan ibada ta Idi. Wannan yana cikin godiya ga ni'ima wanda yake dole ne. Sannan daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ko daga abin da ke nuna mana wajabcin Yin nuna farin ciki da ni'ima idan Allah ya yi mana, in muka tuna abin da ya faru da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Jabiru dan Abdullahi, lokacin da ya yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ci karo da shi, a hannunsa akwai alama ta lalle. Kamar yadda muka sani, al'ada ce a wasu ƙasashe, wasu garuruwa irin na Larabawa, idan mutum ya yi aure, shi ma angon sai kaga an sa masa lalle a hannu ko an masa alama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Jabiru, "Shin ka angonce ne?" Jabiru ya ce, "Kwarai ko ya Rasulullah, na yi aure." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, "Budurwa ka aura ko bazawara?" Jabiru ya ce, "A'a, jawara ya aura." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, "Ya baka aure 'yar budurwa ba? Halla bikiran ko tuda'ibuha wa tuda'ibuka. Ya baka aure budurwa ba wacce zaka riƙa mata wasa, ita ma tana wasa a gare ka?" Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Jabiru dan Abdullah da cewa ya je yayi walima, ko da da abin da ya samu ne na akuya, aulim walau bishatin. To kaga duk wannan yana ƙara nuna, yana kuma ƙarfafa wajabcin nuna farin ciki da duk wata ni'ima lokacin da Allah ya yi mana. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan a cikin addinin Musulunci, ai haramun ne sosai mutum ya ɓoye kyakkyawan abu idan an masa, ko ya turbuɗe ni'ima ya nuna kaman ba a yi masa ba, balle kuma ta zama ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Wannan abu ne wanda yake haramun a cikin addini. Sannan wani abin da ya kamata mu jawo kai, mu jawo hankula a kai, mu sake faɗakarwa cewa ba a bayyana farin ciki da muka yi magana ta hanyar aikata abubuwan da suka saba wa shari'a. La yakunu izharul farah birtikabi mukhalafatin shar'iyya. Ba a bayyanar da farin ciki kuma ta hanyar aikata abubuwan da suke saba ma shari'a ne, kamar irin wannan wayan gari da wannan yini na Idi da Allah ya yi mana baiwa da shi, kuma ya wajabta mu nuna farin cikin mu a ciki ta hanyar da muka faɗa na ado da kabarbari da ziyarce-ziyarce. To ba a bayyana farin ciki ɗin ta hanyar aikata abin da yake saba ma shari'a ne, kamar yin shiga wacce ta saba ma shari'a, musamman gurin matasa maza da matasa mata. Wannan mu fahimci cewa abu ne da yake haramun ne, kuma yana daga cikin suka ga wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Dole ne ya kasance yanayin shigar da za mu yi, duk da tana nuna farin ciki kuma an ce mu ci ado ne, to dole ya zama bata saba ma shari'a ba, ta yi daidai da koyarwa da kuma dokokin da shari'a ta tsara. A tufafin maza, shari'a ta ba da doka da ka'ida ya tufafin maza yake. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da tufafin ɗa namiji ko, sai ya ce, "Thiyabul mu'mini ila ansafi saqaihi." Tufafin mumini namiji yana kasancewa ne zuwa rabin ƙaurinsa, ai daga sama zuwa rabin ƙauri. Amma ya ce sallallahu alaihi wasallama, babu laifi tsakanin abin da ke ƙauri ɗin har zuwa idon sawu, ba laifi ba ne. Amma ya ce abin da ya kasa da haka, to wannan kasan yana cikin wuta. Da haka kaga kenan sai a kiyaye, a kula. Ɓangaren askin kai, matasa dole ne a kula da cewa wasu nau'uka na aski, mai aski da yawa ne, wasu nau'uka na nau'ukan aski da suke yawo kuma yanzu suka watsu a cikinmu, musamman cikin matasa, cewa saba ma shari'a ce. Da haka duk wanda ya irin wannan askin a irin wannan rana da aka wajabta mu bayyanar da farin ciki ta hanyar dacewa da dokoki na shari'a, wanda ya irin wannan askin ya sani cewa bai bayyanar da farin ciki ba, domin ya bayyanar da farin cikinsa ne ta hanyar aikata abin da yake ya saba ma doka ta shari'a, kamar mutum ya ciko a tsakiyar kansa, ko kuma irin abin da matasa suke yanzu na mutum ya je ma kanshi wani irin shiri, ka gan shi kamar taliya, kan ya tsaitsaya, wanda ya yi matuƙar kama da kawunan arna, ina ga wanda suke buga ƙwallon ƙafa. Don haka mu sani cewa akwai gargaɗi na shari'a mai tsanani akan kwaikwayon mutanen da ba musulmai ba. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Haka annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane ko wasu al'umma, to zai kasance daga cikin wayannan al'umman. Ba a nan duniya ake nufi ba, matsalar shine abin zai faru ne a lahira. Lokacin da aka tashi tattara mutane, za a tattara wannan wanda ya kama da wasu mutanen tare da su. Don haka matasa mu guji Irin wa'innan kamanceceniya wadda mutanen da ba musulmai ba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗo daga kan doki, a hadisin Anas ɗan Malik, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ƙujewa a kwiɓinsa, don haka sai hakan ya sanya ya yi sallah a zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a zaune, don haka wanda suke bayansa sai suna sallah a tsaye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu alama da hannu cewa ku zauna. Da aka idar sai yake ce musu, ya na ga kuna aikata wani aiki mai kama da aikin Farisawa da mutanen Rum? Su ne suka kasance idan sarakunan suna zazzaune, su kuma sai su tsaitsaya a kansu. Don haka annan za mu lura cewa hatta a cikin abin da yake ibada ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda taka tsantsan sai da ya kwatanta ma musulmai kada su kamanceceniya da wanda ba musulmai ba, kada su kamance. A ibada ce ta sallah suka aikata wani abu ba da nufin kwaikwayo ba, amma sai yayi kama, yayi hoto da irin yadda wanda ba musulmai ba suke yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar musu kuma ya faɗakar da su. To ina ga kuma mutum ya san cewa da gangan wannan ɗabi'a ba ta musulmi ba ce, ba ta ɗan musulmi ba ce, sai ya je ya ɗauko ya ara ya yafa ya riƙa yi. Askin kai, kamar yadda yana muka yi magana cewa idan mutum ya cinye wani gefe ya bar wani gefe, ya zama bai daidaita gashin kansa ba, to wannan abu ne wanda yake saba ma shari'a. Kuma wanda ya irin wannan, musamman irin wannan kwanaki, to bai bayyanar da farin ciki ba, domin ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama naha anil qaza'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin qaza'a. Qaza'a menene? Sai aka tambayi Abdullahi, sai ya ce shine mutum ya aske wani sashi na kanshi ya bambanta shi da wani sashi, kamar yadda dai muke gani. Don haka ya ƴan uwa matasa, do Allah mu kula, mu kuma nisaci faɗawa cikin abubuwan da suke saba ma shari'a ne. Sannan idan muka dawo zuwa ga tufafin ƴa mace a musulunci, shi ma mun sani shari'a ta iyakance ma 'ya'ya mata ya tufafinsu zai kasance. Dole ne tufafin ƴa mace ya kasance ya rufe jiki gabaki ɗaya, ya rufe har duga-dugi. Wannan dole ne ya rufe har duga-duginta, ko da a wajen, musamman in ba a gidanta take ba za ta fita, to dole ne ta fita cikin sutura cikakkiya wacce take ta rufe jikinta gabaki ɗaya. Allahumma sai abin da ya kasance na tafin hannu ko na hannu, nam tafin hannu da fuska, a bisa dai saɓanin da ke akwai. Don haka muna kira ga 'yan uwa mata, iyaye da 'yan mata da yara mata, da a kula, a nisaci faɗawa cikin saɓa ma shari'a da gangan. Idan an faɗa da kuskure kuma, to a yi maza a fita kuma a nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku iyaye, kuma ku faɗaka, ku farka, domin cewa lallai yara suna fita daga cikin tarbiyya ta addinin musulunci. Wannan maganan da muke yi game da matasa maza da matasa mata, idan babu iyaye a cikin hoton, to fa ba za a ci nasara ba, ba za a ci nasara ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka iyaye ku faɗaka, ku farka. Kuma babu istislami a cikin maganan tarbiyya. Babu cewa na yi na yi so ɗaya, so biyu, so 10, shikenan barin sakan masa akala. Dole ka ci gaba da yi, wajibi ne na Allah a kanka har ka kafa uzurinka a gurin Allah. Ba za ka yi ce ai ɗan ya gagare ni, ko na yi na yi abin ba zai yiwu ba. Hanyoyin da za ka bi suna da yawa. Ya danganta da shekarun yaron nan, ya danganta da wani mataki na rayuwa yake. Akwai ƙaramin yaro, akwai wanda ya fara tasawa, akwai murahiki, akwai wanda ya girma ya zama magidanci. Ko da ya fi falwaya tsaho, ko da gemunsa ya fi na rago fari, ko ya fi fatar rago fari, ba zai gushe ba dai ɗa ne a gare ka. Sai mu koma mu nazari kuma gurin masana cewa kowane mataki, wani matakin ko nau'in tarbiyya ya dace da shi. Tarbiyyar da za ka yi ma ƙaramin yaro ƙarami ta bambanta da ta matashi mai tasowa murahiki. Hakanan ta bambanta da ta murahiki, kuma ta bambanta da Ta ɗanka wanda yake ya riga ya girma, yanzu shi ma magidanci ne, ya tara iyali ya ajiye. Dole kai uba ka bambanta, ka lura da yadda za ka yi ta'amuli da kowanne. Amma dai kada ka manta cewa har a wa'innan matakan ko wannan lokacin, wajibin tarbiyya da wajibin nunaswa ga wa'innan 'ya'ya naka yana nan akan kafaɗarka. Don haka iyaye mu farka kuma mu rungumi wannan wajibi ka'in da na'in, babu istislami, babu miƙa wuya. Sannan kada mu manta da tasirin addu'a gurin harkar tarbiyya. Addu'a tana gaban komai. Baya ga yin ƙoƙari na aikace, to mu taima 'ya'yan nan addu'a, musamman a lokacin da yake ba gaban idonsu ba, domin mun san tasirin addu'an musulmi ga musulmi ɗan uwansa a lokacin da wanda ake wa addu'an baya gurin. Don haka mu dage da addu'a akan Allah ya shirya mana zuriya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da nunar da su. Daga cikin abubuwan da zai yi kyau mu faɗakar a ƙarƙashin wannan gaba ta nuna farin ciki da ni'imar Allah, musamman a irin wannan rana ta Idi babba, cewa guje-guje kan abubuwan hawa, wannan ma yana daga cikin abubuwan da ya saɓa ma shari'a. Ta wace fuska ya saɓa ma shari'a? Domin duk abin da zai kai bawa zuwa ga halaka, to wannan abu ne da ya saɓa ma shari'a. Allah yana faɗa a ayan Suratul Baqara cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. An haramta ma mutum ya jefa kansa cikin halaka da saninsa. Duk da ayan asali ta sauka akan mas'alar ciyarwa ne, wannan shine sababin nuzul, amma dai mun san cewa ana itibari ko a lura ne da gamewan nassi, ba wai da dalilin saukarsa ba, sai inda dalilin ya zama an keɓance cewa a wannan nassin ba zai fita daga dalilin ba. Don haka ne guje-guje kan abin hawa, kama daga kan kekuna ga yara ƙanana da suke yayin hawa keke ba birki. Yawanci abin da na ji a labari ko gurin hirarraki cewa har sun fi son keken da ba birki domin su riƙa katsewa suna yin boris. To shi ma wannan na iya kai yaro zuwa ga halaka. Ƙafa ta shiga cikin, ya sunan abin nan, cikin taya, ko kuma ya bige wani, domin kada ka raina keke cewa keke na buge mutum ta karya shi. Haka ne ko ba haka ba ne? So don haka 'yan ƙananan yara masu keke kenan. Masu mashina su ma dai mu gane cewa at-tafhit yukhalifu ash-shar. Yin wannan guje-guje da abin hawa ɗin yana saɓawa ne ga shari'a, ballantana kuma masu mota. Don haka sai mu kula kuma mu kiyaye, mu nisaci da abin da zai kasance kai kawuna ne zuwa ga halaka. Allah ya tsare mu. Ya ku al'ummar musulmai, daga abubuwan da ya kamata mu magana a kai, wanda kullum malamanmu suke karantar da mu kuma ake ta faɗakar da mu a kai, hukunce-hukuncen layya, wanda ba na so na yi magana a kai domin ana ta yi, ana ta yi fiye da so shurin masaƙi. Amma abin da nake tunatarwa a nan shine, ina tunatar da mu yadda za mu yi da wannan nama na layya. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shar'anta mana yin abubuwa guda uku da naman layya. Ya shar'anta mana yin abubuwa guda uku da naman layya. Abu na farko shine dai kai mai layyar ka ci, da kai da iyalanka ku ci daga wannan naman layya. Sannan abu na biyu, an so, abu ne mai matuƙar muhimmanci, a yi at-tasadduq, a yi sadaka daga cikin wannan naman layya. Bai kamata da ko kaɗan ya zama ka yi layya ka keɓance kanka da ita. In ka yi hakan ba za a ce ka aikata haramun ba, amma kuma ka kauce ma wani abu na umarni na shari'a. Domin daga manufofinta shine a ci kuma a ciyar. Domin ita layya ‘yar uwa ce ta hadaya. ‘Yar uwa ce ta hadaya. Game da hadaya kuwa, Allah ya faɗi cikin Suratul Hajji yake cewa, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Hukuncin namanta shine don ku ku ci daga ciki, sannan kuma ku ciyar da wanda yake mabuƙaci ko matalauci, alba'is, mutumin da ke cikin wani hali, alfaqir, wanda yake mabuƙaci. To layya ‘yar uwa ce ta hadaya. Don haka idan ka yi komin yanda ba shi da girma, shari'a ce ta musulunci ka ci daga ciki kuma kai sadaka da wani abu daga ciki. Sannan idan abin layyan naka, naman naka na da yawa, Abu na uku, shari'a ta halatta mana al'iddikar, shine muna da dama kuma mu adana ko mu taskance don yin amfani da shi a wani lokaci na gaba. Mun sani cewa ana iya shanyawa ya bushe kamar yadda Larabawa suke yi, wanda sakamakon haka ne aka kira kwanaki 3 na bayan layya, ranar Idi da kwana 3 bayan ta, kwanaki 3 bayan ranar Idi, aka kira su da kwanakin shanya ko ayyamut tashrik. Wannan mahimmancin tashrik din shine saboda wannan manufa ta uku ta al-iddikar. Ma'ana mutum na da dama ya adana wannan nama wanda zai iya amfani da shi zuwa wani lokaci na gaba, domin a cikin al'umma akwai wanda ba koyaushe yake samun nama ba, musamman a marra ta yau. Akwai mutumin da zai yi kwanaki da yawa bai ci nama a abinci ba. So kaga idan an yi wannan al'iddikar din, shari'a ta zo da rangwame da kuma abin da yake zai kasance maslaha ga al'umma. Da haka abu a karo na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum anil iddikar, ko da a farkon shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da taskancewa ko adana naman layya din. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe kuma ya umarni da cewa kuna da dama ku taskance. Da haka idan dabbar da ka yanka tana da gwabi, to kada ka manta abin matakai ne. Kowane mataki na farko ya fi na biyu ƙarfi. Mataki na farko mun yi maganar cewa shari'a ta zo da hukuncin cewa ka ci daga ciki. To kaga ba zai yi kai layya ba ya zama baka ci komai daga ciki ba, gabaki ɗaya ka bayar ne. Kai ma an kai haka to ma an safta nafsak, ma'ana ba kai wa kanka adalci ba. Don haka abu na farko shine kai ka samu abin da zaka ci a ciki da kai da iyalanka. Sannan mataki na biyu da ke bin shi a muhimmanci shine at-tasadduq, ka yi sadaka daga cikin wannan nama. So in an wuce matakin sadaka ne, abin da ya rara sai mu je zuwa ga mataki na uku, shine al-iddikar, wannan adanawa din. Ko dai kai ta ɗabi'ar yadda Larabawa sukan yi ta hanyar at-tashrik, mutum ya shanya ya busar. Mu kuma namu ina ga har yafi na Larabawa adana naman. Shine kana iya kai dambun nama, ko ana yin wani abu dambun nama, zai iya aje maka naman lokaci mai tsawo, kuma ana iya tsumbula shi a jajjefa shi cikin mayi, shi ma zai aje maka naman lokaci mai tsawo. To wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izini ana iya yi. Sannan daga abin da ake faɗakarwa har kullum a kowane aiki, musamman idan muka zo aikin hajji da aikin layya ɗin nan, a nisaci riya. Jama'a, mu nisaci yi don a ce na wane ya fi ko wane da iri kaza ya yi, domin ita riya ɗin nan ita ce shirkar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya fi ji mana tsoro a kanta sama da kowace shirka, sama da kowane laifi da yake jin tsoron za mu iya faɗawa ciki. Akwai laifuka da dama da shari'a ta yi gargaɗi kuma take jiye mana tsoro kada mu faɗa cikin wayannan laifuffukan, amma sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirk al-khafi. Lallai mafi abin da na fi ji muku tsoro na laifuka kada ku faɗa ciki shine ita ce shirka ɓoyayyiya, shirkar da mutum zai aikata bai san yayi ba. Ana faɗakar da mu cewa duk wanda ya zo da yara da ya kula da su. Wannan shi ma yana daga cikin usulubi na bayyana farin ciki, ka bayyana tare da iyalanka amma kada ka sake su kuma sakaka. Don haka a kula da yara, musamman kuma mun san siyasa ta juyo. A yi haƙuri in faɗi wannan kalmar. Siyasa ta juyo, don haka ɓatan yara shi ma ya juyo. Lokaci lokaci yara suna ɓacewa, kuma ba abin da ba a yi da ɗan adam yanzu. Hatta ɗan adam na gwangwani, akwai lokacin da a cikin intanet muka ga cewa ana akwai, in ka duba website wanda zaka ji an ce akwai jarirai na gwangwani ko nama na gwangwani. To sai a kula don Allah, kowa ya dabti ya kuma riƙe 'ya'yansa kaf da kaf, ga ka ga su. Haka iyaye mata wannan ya shafe su. Muna magana game da cewa a nisaci riya a cikin wannan ibada ta layya, kamar kwatankwacinta, kamar kwatankwacin ibada ta hajji. Dole ne mutane su taka tsantsan a wa'annan ibadu. Akwai ibadojin da mutum yake yi ya kasance ko da yayi niyan yayi riya a ciki, sai dai in yayi ta maza. Akwai ibadojin da riya bata cika shiga cikin su ba, amma akwai ibadojin da ada'a an yadkhula har riya, su suka fi kusa da riya ta shiga cikin su. Kaga ibadar haji, kaga ibadar layya, Da kuma ana iya samun wasu masu kama da su. Don haka mu nisaci riya, domin riya shirka ce. Matsalar riya ita ce, mutane da yawa ba su san cewa shirka ba ce, sun ɗauka no laifi ne kawai. Riya ba laifi ce kamar sauran laifuka ba, tana cikin babin laifin da ake ce ma shirka ne. Mun san kuma laifin shirka shine laifin da ya fi kowane dangi ko nau'i na laifi girman zunubi a gurin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Domin shine laifi guda da Allah ya faɗa cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ya faɗa haka a gurare guda biyu cikin suratul Nisa. Don haka mu nisaci riya a cikin wannan ibada ta layya. Kai daidai ƙarfinka, kai ikhlasi. Abin da yake zuwa gurin Allah ba yawan naman ragon layyan ba ne, ba yawan jinin da ya kwarara ba ne. Abin da yake isa gurinsa shine takawar da kai da ikhlasin niyyarka. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan haka Allah ya faɗa. Don haka mu kiyaye, kuma ba za mu iya kiyayewa ba sai in Allah ne ba mu ikon kiyayewa. Ka iya kaucewa daga faɗawa riya da yi don a ji ko a gani, to sai in Allah ya tsare ka. Da haka a kullum sai mu nemi agaji da addu'a, mu nemi agaji da addu'a. Wa ma tasha'una ne illa an yasha Allah. Amma kai ba za ka iya ba, ni ma ba zan iya ba. Yadda kawai za a yi ka iya ko ya zama baka faɗa ba, sai in Allah ne ya taimake mu. Allah ka taimake mu, ka tsarkake mana ayyukanmu daga riya da yi domin a gani ko don a ji. Don haka nan abu na gaba a ƙarƙashin wannan gaba shine cewa matuƙar kana da dama, kada ka taɓa bari wannan ibada ta layya ta kubuce maka. Sannan an ba ta sarari a gurin jamhur na malamai cewa ana da dama a yi ta har zuwa ƙarshen har zuwa rana ta uku bayan sallah, banda yau. Don haka matuƙar ka samu dama, kada ka taɓa yin sakaci ya zama baka yi wannan ibada ta lahiya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙarfafa mahimmancinta yake cewa duk wanda ya samu yalwa ko man wajada sa'atan falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda ya sami sarari ta zai iya yayi layya sai ya ƙi yin wannan ibada ta layya, to kada ma ya zo filin sallan mu. Ana sanarwa aka ce akwai wani bawan Allah da aka yi garkuwa da mahaifiyar shi, yana roƙon a sanya ta cikin addu'a. To muna roƙon Allah ya kuɓutar da ita, ya ba ta kariya, ya kuma dawo da ita zuwa ga iyalanta tana cikin ƙoshin lafiya. Wa'inda duka aka yi suka shiga wannan hali, Allah ya kuɓutar da su, ya raba mu da sharrin wa'innan miyagu, ya sanya katanga da shamaki na ƙarfe tsakaninmu da su. Allah ya saba kiwon mu da nasu. Wannan shine abin da ɗazu muke magana cewa kuma muna ƙara maimaitawa, wanda suka zo da yara, da Allah a kiyaye, a kula, kowa ya dabtin iyalansa a tare da shi, domin al'amuran da suke faruwa na yau na tsaro, sai mutum ya yi taka tsantsan. Da haka ina magana cewa
Wanda suka zo ne masu zuwa karɓan bokitai neman taimako ba su zo ba, su zo, ana jiran su.
Sannan wanda suke karɓan bokitan da ake zagawa a nemi taimako ba a gansu ba, don Allah in sun zo su zo su karɓi wa'innan bokitai domin su zagaya a samu abin da Allah ya rubuta. Don haka in ka samu dama, ko da ba yau ka samu, in a yanzu kana da daman dama ka riga ka siya, to sai ka jira a yi sallah, sannan bayan sallah sai ka yanka abin yankanka bayan liman ya yi nashi. Almuhim dai bayan an yi sallah ka yanka abin yankanka, domin duk wanda ya yanka abin yankan shi kafin a yi sallah, to naman na wannan dabba ta zama dabban nama, kamar yadda ya faru da Abu Burdata bin Niyar, wanda yake baffa ko kuma kawun Anas dan Malik, cewa ya yanka abin yankansa kafin a riga a yi sallah. Da haka da ya zo sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shatuka shatu lahmin, kai dabbarka da ka yanka ko akuyarka ko ragonka wannan na nama ne. Da haka sai ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ina da wata nuwaika, ai wata 'yar akuya a gida wacce bata kai ba, zan iya yi da ita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ka je ka yi da ita, amma ba za ta wadatar da wani ba kuma bayan ka. Don haka ne a nan muke cewa in akwai wani dan uwan Abu Burda bin Niyar a wannan farfajiya ta Idi, wanda dama ya riga ya yanko abin layyansa kafin ya taho, to ka sani wannan ba layya bace, wannan nama ne wanda kai ma iyalan gidanka. Yanzu in kana da sarari kuma sai ka koma ka nemi dabba wacce za ka yi lahiya da ita. Allah subhanahu wataala ya azurta mu yin wannan ibada. Ya zo a cikin wani hadisi wanda bai inganta ba cewa duk wanda ya wannan ibada ta lahiya, a kowane gashi na abin layyan za a ba shi lada da shi. To amma dai gaskiya hadisi ne wanda ba shi da inganci.
Kada ka biye wa shaiɗan wanda yake yi wa bayi alƙawari na talauci. Duk sanda bawa ya zo zai aikata aiki na alkhairi, sai shaiɗan ya ce mishi zaka talauce, kuɗinka zai ƙare. Idan kai haka yanzu ka zabta da kaza kenan, ya za a yi ka mayar da su? In ka sai rago na 50,000, sai ya riƙa faɗa maka, to ya za a yi ka mayar da wannan 50,000 ɗin? Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka sai sa na 200,000, sai ya riƙa ce maka ya za a yi ka mayar. Amma idan aka zo wata bajinta ta abin duniya ta baɗala, sai kuma ya zo ya rinka ingiza ka, ya riƙa ziga ka cewa idan ka sanya kuɗin nan kuma za ka sami mardudi, akwai abin da zai dawo maka, za ka samu return. Shi yasa za ka ga 'yan siyasan mu, ba wai na ce siyasa baɗala ba ce, amma dai akwai nau'in baɗala a wasu abubuwa ciki.
Akwai tarin Ilham wai ta fice a nan gurin, saboda haka ana neman ta, ba ta gudu ne shekara 6.
Na'am. Don haka sai shaiɗan ya zo yana kitsa ma mutum cewa in abin alkhairi ne za a yi, idan mutum ya aikata kuɗin shi ba zai dawo ba. Mu kuma Allah abin da ya faɗa mana shine cewa wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu. Da abin da kuka ciyar da dukiyar ku cikin sa na abin alkhairi, to Allah yana maye muku wannan dukiyar. Amma sai shaiɗan sai ya zo ya faɗa maka cewa dukiyar ba za ta dawo ba. Da haka mutum na da ƙarfi sai ya ƙi layya. Ana sanarwa cewa ana cigiyar wata yarinya sunanta Ilham. Ƙaramar yarinya ce 'yar shekara 6, ta ɓace. A nan filin ta ɓace? Ta shiga rububi a cikin wannan filin. In kun tuna maganan da muke ce tun ɗazu kenan, cewa da Allah kowa ya riƙe 'ya'yansa a kusa da shi. Iyaye mata su riƙe, iyaye maza su riƙe. Amma ga shi nan yanzu haka muna magana cewa Ilham ta shiga cikin wani tsuki a nan gurin. Ta shiga cikin rububi. To Allah ya bayyana Ilham. Don Allah yarinya ce ƙarama, shekarunta 6. Ana iya wanda ya ga yarinya ƙarama a kusa da shi kuma ba tashi bace, dala ɗago ta zuwa nan domin baban ya zo ya ɗauke ta. Kai kuma baban ma, muna maka nasiha da ka ƙara kulawa tsakani da Allah. Yanzu aka faɗi abin nan, amma kuma gashi har ya fara faruwa. Don haka shaiɗan, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaiɗan yana yi muku alƙawari na talauci cewa kullum in kun ciyar da dukiyarku, kun yi amfani da kuɗinku cikin hanyoyi na alkhairi, wai kuɗin ba zai dawo ba. Wa ya'murukum bil fahsha, amma da yake shi shaidani ne, shi shaiɗan sai ya riƙa umurtan ku da alfasha. Ai gurin ayyukan alfasha sai ya riƙa ingiza ku cewa ku sanya dukiyarku, kuma cewa wai dukiyar za ta dawo. To kaga wannan ya saba abin da Allah yake faɗa daban, wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuhu. Abinda shaiɗan kuma yake kitsa mana daban. Abin mamaki shine kullun sai mu riƙa bin na shaiɗan din. To don haka kada ka taɓa yi ma kanka haramiya. Kana da damar da za ka yi wannan ibada ta layya. Ko da kafi zuru ne, ina ga akwai ragon da ake ce ma kafi zuru. To ko shi ne ka siyo, in dai ya kai abin da shari'a ta sharɗanta na shekaru cewa zai yi lahiya. Mun san a raguna su ne dangin tumaki abu mai wata 6 ko zuwa sama. A kuma dangin awaki wanda ya cika shekara, sannan kuma ka tafi shanu da raƙuma. To ko da ya yake, in dai ya kai shekarun ko gejin da za a yi, ka taimaka wa rayuwarka ka yi. Wannan yana da mahimmanci. Kakka ce za a yi maka dariya ko a ce dabba ka ta yi ƙarama. A'a, abin da yake isa gurin Allah har kullum shine wannan tsoron. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Don haka a dage a yi wannan ibada, a kuma nemi maye a gurin Allah, domin kullum babu wani yini da rana za ta hudo cikinsa da bayi za su wayi gari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, illa wa malakani yanzilani, ko face mala'iku guda biyu suna sakowa wannan sarari na duniya. Aikinsu shine su yi addu'a guda biyu. Aikinsu shine su yi addu'a guda biyu. Kowanne daga cikinsu zai yi addu'a guda ɗaya, daga nan ya gama dutinsa na wannan rana. Ɗayansu shine zai ce, Allahumma ati munfiqan khalafa. Ya Allah, ka baiwa duk wanda yake ciyar da dukiya cikin hanyoyin alkhairi, ka sanya masa mayewa. To daga nan
Neman taimakon fata ga masallaci.
Na'am. Daga nan ya gama dutinsa na yau, sai shi kuma ɗayan ya ce, Allahumma ati mumsikan talafa, ko ya Allah, ka baiwa mai ƙanƙamo ta halakar dukiya. Shi ma daga nan ya gama dutinsa, sai su tashi su koma gurin ubangijinsu. To kaga wannan yana ƙara ƙarfafa maganar cewa dan ka ciyar da dukiyarka ta hanyoyin alkhairi, ba maye zai dawo maka. In ka sa a hanyar sharri ne ma, maye ba zai dawo maka ba. Amma shaidan yana ba mu kishiyar wannan. Sannan ana ƙara faɗakar da al'umma cewa waɗanda Allah ya ba su iko, ya kuma buɗa musu suka yi wannan ibada ta layya, ana neman gudunmawan fatu a kai masallacin Salamat domin a ci gaba da gudanar da ayyuka da kuɗin wannan fatu idan aka siyar. Sannan daga abin da har ila yau Muke faɗakarwa a gaba ta uku a wannan rana mai albarka shine kada mu manta da kabarbari da shari'a ta shar'anta mana mu ta yi tun daga kamawan kwanaki 10 nan har zuwa ƙarshen ayyamut tashrik, wanda za a ci gaba da yin wa'incan a bayan salloli tun daga sallah azahar ta anjima. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan mun san da shi kuma duka koyaushe muna yi. Amma abin da nake jawo hankali akai a nan shine cewa sunnar wa'innan kabarbarin shine ɗaga sauti. Sunnan wa'innan kabarbarin shine ɗaga sauti yayin yin su. A nan idan mutum ya je a garuruwa na Larabawa, za ka ga ana ɗaga sauti ɗin, ka ji masallaci ya ɗauka, ko ba haka ba? Ana yi har a cikin lasifikoki da sauransu. Amma a masallatanmu, abin mamaki, sai ka ga ana yin kabarbarin kamar mutum yana jin kunya, kamar mutum yana jin nauyin a ji shi yana yin kabarbari ɗin. Malam, ibada kake yi, bawan Allah, ibada ce wacce shari'a ce ta shar'anta maka. Don haka a dage a ɗaga sauti, a ji masallaci a bayan kowace sallah daga cikin wannan salloli. Hatta a nan ɗin ma akwai wasu garuruwan da zaka ga a wasu masallatai ana ɗaga sauti a yi, ka ji masallacin ya amsa. Wannan amsawar da za a yi da kabarbari, wannan abun buƙata ce a shari'a. Don haka sunnarta shine a ɗaga sauti. Sunnatuha raf'u sauti biha. Sannan babu laifi an yi ta, an yi jama'iyyan, an yi a baki ɗaya. Ina ga na yi sallah a wani masallaci a Zaria wasu shekaru da yawa, na ga haka suke yi, kamar yadda nake gani ana yi a garuruwa na Larabawa, a haɗa baki a ɗaga sauti. Wannan zai sa mutane ba za su manta ba, kuma zai ƙara tunatar da mu mahimmancin wa'innan kwanaki, da cewa ba wai kwanaki ne kawai zalla na a ci a sha ɗin ba. A ci a sha ɗin yana da juzi'i ne na ibadar da ake yi, amma kuma a yi ibada musamman ta hanyar wa'innan kabarbari, ita ma shi ma wani juzi'i ne a ciki.
Akwai masu yin nafilfili.
Sannan an faɗakar da ni cewa akwai waɗanda in suka zo sukan yi nafila kafin su zauna. Muna tunatar da 'yan uwa musulmi cewa sunnar sallar Idi shine idan mutum ya zo, dama yana ta kabarbari tun daga gida, idan ya zo shine ya nemi guri ya zauna ya ci gaba da wa'annan kabarbari. Ba a yin nafila kafin ta. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nafila kafin ta ba, bai yi bayan ta ba a filin Idi. Don haka nan ba a yin nafila. Idan ka zo ka shimfiɗa abin zamanka da dumanka, ka ci gaba da kabarbari har a zo a yi sallar Idi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin
Agaji haɗin kai suna nan tawaye.
Sannan ana roƙon jama'a da don Allah a ba 'yan agaji haɗin kai, kamar yadda sunansu yake nunawa, sunansu 'yan agaji, ma'ana taimako suke yi na fi sabilillahi, ba wani abu ne da aka biya su a kai ba. A'a, suka ce bari su agaza gurin daidaita ma mutane sahu, gurin daidaita musu tsari, wani lokaci gurin kula musu da abubuwan hawansu, ai mumtalakat ɗinsu. Da haka kaga wannan mutane ne wanda ya wajaba a yi musu da'a. Ya kamata lalle ne a ba su haɗin kai, a yi musu da'a, ba mutum ya riƙa nuna cewa ba su isa ba ko su ba komai ba ne. Wanda wannan ɗabi'a gaskiya tana bibiyan mu a masallatanmu na Juma'a da na Idi da guraren tarurruka, kawai saboda su ba jami'an hukuma ba ne, amma jami'an Allah ne ai, wanda suka zo suna neman lada a gurin Allah subhanahu wataala, suke yin wannan ibada ta daidaita mutane, tsara musu sahu har da makamantan wa'annan. Don haka ana roƙo da Allah a ba su haɗin kai, banda girman kai. Duk wanda yake da girman kai, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, ɗan jan kiyashi ƙarami, a lahira ba zai shiga aljanna ba. Ka san haka, ya kai ɗan uwa musulmi, ni ma na san haka, cewa babu mai shiga aljanna inda yana da girman kai a cikin zuciyarsa. Allah ka raba mu da girman kai. Daga abin da ake faɗakarwa a irin wannan makami mai albarka, a irin wannan rana mai albarka, ina tunatar da 'yan uwa musulmi wajabcin yin nasiha a tsakaninmu. Wajabcin yin nasiha a tsakaninmu, wujubu tanasuhi fi dini wad dunya. Dole ne 'yan uwa musulmi a wannan marar da muka shiga da halin nan da muke ciki, dole ne mu jajirce mu dawo da wannan ibada ta yi mu kawunan mu wasiya cikin abin da ya shafi addini da cikin abin da ya shafi abin da yake na rayuwar duniya ne ma. Dole ne mu faɗakar da juna, dole mu riƙa ma junan mu nasiha. Jama'a, nasiha ta yi ƙaranci saboda halin da muka shiga na cewa idan ɗan uwa musulmi ya ma ɗan uwansa nasiha a wannan zamani, sai ka ji mutum ya ce, "To ina ruwanka da ni, ko me ya shafe ka? Ka yi rayuwarka in yi rayuwata," da wasu zantuttuka masu kama da wannan. Jama'a, abin da muke cewa wannan ko ɗaya ba musawwir ba ne, ba lasisi ba ne na cewa a daina nasiha. Tsakani da Allah, a iya imani na, a kuma abin da nake gani, kuma ina ga mutane za a samu wanda za su mara min baya, cewa wannan bauta da ibada ta yin nasiha ta yi ƙaranci, ta yi ƙaranci sakamakon zarafin rayuwa da muka samu kanmu a ciki.
Da kuma ɗabi'u da halayya wacce yanzu muka musanya halayyunmu na da da wa'innan sababbi. Mutane ba su son yin nasiha, wasu in kuma an musu nasiha ba su son karɓa. To wannan mu sani cewa yin nasiha ibada ce mai zaman kanta a cikin addini, kuma ibada ce ta dole. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya ce lokacin da na zo in yi musulunci ko in karɓi musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa akan in yi masa mubaya'a. Daga cikin abin da na yi masa mubaya'a kai shine cewa zan yi nasiha ga duk musulmi. Ka duba, sai da ya ɗauka alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai yi nasiha ga duk musulmi. To dan menene mu yau sai nasiha ta zama abin gudu a gurinmu? Kuma rashin nasihan ya kai mu zuwa ga halin da ba mu tsammanin za mu kai zuwa gare shi ba. Rashin kwaɓa, rashin faɗakar da juna, rashin yi ma juna nasiha. Nasihan nan fa ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya dunkula addinin musulunci ya cusa cikin ta, ya ce addinu an nasiha. Hadisin da hatta yaran mu ƙanana a makarantar ibtida'iyya ana karanta musu cewa addinin musulunci gaba ɗaya ya tattara ne ya tare a gefen nasiha. Muna faɗakar da 'yan uwa musulmi wanda suka halarci wannan farfajiya cewa duk Allah duk wanda ya zo, sunnar idi ita ce. In ka zo ɗin ba ka tsaya cirko-cirko ba, ka shimfiɗa abin zaman ka, ka zauna ka ci gaba da kabbara har liman ya iso.
Wasu yara ga su nan kuma an kawo su.
Wace ba Ilham ɗin ba ce? Ba Ilham.
Su bane.
Sun faɗi sunansu? Sannan har ila yau maganan da muke ta faɗa tun ɗazu a farkon magana cewa kowa ya killace 'ya'yansa tare da shi. Yanzu haka akwai yara guda biyu mata da aka kawo su nan gaba ga tsukin liman. Ɗaya sunanta Baby, ɗaya sunanta Rukayya. Wanda ya san ya zo da yara mata guda biyu, mata guda biyu, da Rukayya da Baby, ga sunan a nan gurin, ya zo ya tafi da su. Jama'a, muna magana akan wajabcin yin nasiha wanda ta yi karanci a cikinmu a yau. In kai wanda idan muka duba wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo yana cewa addini gabaki ɗayansa nasiha ne. Sahabbai suka yi tambaya cewa ga wa za a yi nasiha? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Kenan duk sanda nasiha ta yi karanci a cikin mu, kenan alama ce ta cewa addini ya yi karanci a cikin mu. Kenan a zamanin yau da nasiha babu ita, za mu iya cewa addini ne ya karanci a cikin mu. Domin duk inda akwai addini to dole akwai nasiha a ciki. Sannan kamar yadda Larabawa ke faɗi a karin magana cewa almuslimuna nasaha ko almu'minuna nasaha wal munafiquna ghashasha. Su mu'minai masu nasiha ne ga juna. Asali abinda kalmar nasiha ke nufi da Larabci ko harshen Larabawa shine kyautatawa. Ashe duk wanda zaka ganshi akan wani hali wanda ya cancanci ka faɗakar da shi sai ka faɗakar da shi, to baka kyauta masa ba, kuma ka ha'ince shi, ka yi mishi algush. Shi yasa karin maganan ke cewa almu'minuna nasaha wal munafiquna ghashasha. Su mu'minai masu nasiha ne ga juna, ai masu kyautatawa junansu ne. Su kuwa munafikai masu ha'intan junansu ne. Don haka ba girman musulmi bane, ba halin musulmi bane ya ga ɗan uwansa musulmi a abin da ya kamata ya faɗakar da shi sai ya ƙi faɗakar da shi. Ya faru da wani bawan Allah wanda yake mutumin ƙwarai ne, haka muke tsammanin shi, Allah shi ne ya fi sani game da shi. A garin Riyadh na ƙasar Saudiya yana wuce wasu matasa suna shaye-shaye abubuwan sha wanda yanzu ya zama a ruwan dare gama duniya a cikin al'ummarmu. A liman ya iso, muna faɗakar da 'yan uwa cewa mu yi shirin tashi, amma ba za a tashi ba sai liman ɗin ya zo. Yanzu za a yi sallah insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan muna ƙara faɗakar da mutane cewa bayan an idar da sallah, mutane kowa ya zauna a mazaunin shi, ya tsaya ya ji huɗuba har a ƙare. Don Allah kada a ruɗa guri, kuma wa kada a ɓata tsarin da yanzu muke a kai ɗin nan gwanin ban sha'awa.
Sai addu'a da za ka yi mana. Tunda tara ta yi.
Okay.
Addu'a za ka yi.
Sannan akwai mamaci da aka kawo, in an yi sallar idi din insha Allah za a yi sallar wannan mamaci da izinin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala muke roƙo, Allah ka mana jagora, fitintunun da suka dame mu suka fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu a wannan zamani, Allah ka fi ƙarfin shi, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka sanya ma wannan damana da ka ba mu albarka, mu fita a cikin ta da yalwa ta abin da za a ci, Allah subhanahu wataala, ka ɗauke mana tsada, ka ɗauke mana girgizan ƙasa, ka ɗauke mana annoba, ka ɗauke mana dukkan fitina, abin da ya bayyana da abin da yake ya ɓoyu. Kamar yadda muka ce, liman ya iso, yanzu za a yi sallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا وأنت أرحم الراحمين وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام.